Premier Radio.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan karo, inda yau ma muka zo da wani abu na daban da muke ganin in Allah ya yarda masu sauraro za ku ko kuma zai muku daɗi. Dan na tabbata lamari ne wanda an san shi a baya amma kuma ya fara janyewa. Amma kasancewar wannan gidan rediyo ko wannan kafa tana da buƙatar a farfaɗo da abubuwa da suka shafi wato na gargajiyar Hausawa, ya sa muka ga cewar akwai buƙatar mu dinga ɗauko wannan abun ɗaya bayan ɗaya ana gudanar da shi a wannan gidan rediyo. Idan aka lura za a gani tare da mutane da yawa waɗanda nan gaba za mu yi bayanin su. Sunana Kabir Garba Haruna Sheka da zan gabatar ko zan jagoranci wannan shiri a daidai wannan lokaci. Sannan kuma kuna tare da Premier Radio ne mita 200.7 a zangon FM, inda kuma za ku iya samun mu a dukkanin kafafen sadarwa na yada wato na sada zumunta kamar Facebook, Twitter, TikTok, Instagram da sauransu. Idan Allah ya yarda yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan mu ji da wa muke tare. In kuka kula za ku gani shiga ce wadda ba a saba ganinta a kullum ba, kuma sai dai lokaci. Kuma idan kuka duba za ku ga cewa a yanzu haka muna wato goman ƙarshe na azumin Ramadana na wannan shekara ta 2022 miladiya. Kuma duk lokacin da irin wannan ya zo, abubuwa makamantan irin waɗannan suna wakana. Yau muna tare da wato masu tashen macikule ko mu ce wasan macikule. Za mu fara gabatar da shi sarkin, sannan kuma zai gaya mana sunansa ya kuma faɗa mana wasu daga cikin abubuwan da suka shafe shi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Aminu wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Da farko dai ni suna na Rabi'u Yahaya Gumel. An haife ni a cikin garin Gumel a unguwar Limawa. Sannan kuma ni ma'aikaci ne a ƙarƙashin ma'aikatan lafiya ta jihar Jigawa. Ina cikin asibitin cikin garin Gumel, babban asibitin Gumel.
To madalla. Ka ne sarki na wannan tashe. Ina ga watakila ya kamata mu san asalin tashen, amma kafin nan ba mu sani ba ko kai gada kai ko kuwa dai shigege ne.
Ito shi daman tashe ba gadonsa ake ba. Kuma ta wani sigar sai mu ce mun gade shi. Domin kuwa shi asalin wannan tashe akwai wani bawan Allah da ya tashi daga ƙasar Kano ya je Gumel bulaguro wajen wata 'yar uwarsa, ana ce masa Umaru Bugu. To da Allah ya kai shi Gumel sai ya ɗaura wannan tashe na Matukule suka yi da Mamuda Sawun Kura. Saboda haka shi Mamuda Sawun Kura bayan shi Umaru Bugu ya taho, sai Mamuda ya riƙe wannan tashe ya yi modernizing ɗinsa ya gyara shi yake ta yi, wanda har yanzu da kake gani a Gumel kowa ya tashi a Gumel Mamuda ya sani. Da in ba bincike ma kai ba za ka san ba wani ne ya zo daga wani gari ya kawo Matukule, za ka ce Mamuda ne ya kawo. To shi ya kawo shi har yanda muke yanzu muka karɓa muke yin sa yanzu.
To yana da alaƙa shi tashin yana da alaƙa da sarauta ne ko kuwa kawai tashe ne dai don nishaɗin al'umma?
Eh, dole za a ce yana da alaƙa da sarauta. Domin duk a ƙabila da kake gani a ƙasar Hausa babu wanda ya fi basarake son nishaɗantarwa. Shi kuma tashe da kake ganin sa dama ana yin sa ne don nishaɗantarwa, musamman tashen Macikule. So dama shi ba a yin sa sai gomar ƙarshe kuma bayan an sha ruwa. Dan duk wanda zai ma Macikule sai zai yi da rana, to ba Macikule zai ma ba. Domin shi tashe ne na bayan an sha ruwa, an yi nishaɗi, an gama salloli, a zo a nishaɗantar da ku. To shine ake wa sarakuna da hakimai da manyan 'yan kasuwa. Domin su suka fi kowa son nishaɗi. Kaga ko ta wannan ɓangaren dole za mu ce ya danganta sarauta. Yawwa, dan shi a fada ake fara yin sa.
To masha Allah. To amma shi kamar yadda ka faɗa kusan watakila ma iya cewa wannan shine dalili don nishaɗantarwa ko?
Ƙwarai da gaske.
To amma me yasa a harkar nishaɗantarwar kuma Hausawa ake yi wa, sai kuma aka ɗauko salo na wata ƙabila, musamman ƙabilar Gwari?
Eh, ƙwarai da gaske. Shi dan asalin wannan tashen da kake gani kamar yadda muka gaya ma daga ƙasar Gumel. Ita Gumel a duk jiha ta Jigawa da kake ganin ta, babu garin da ya kai Gumel yawan ƙabilu daban-daban, musamman Gwarawa. So da shi Bahaushe ya ɗauki duk wanda ba Bahaushe ba kawai Bagware ne. To mu muna da Tibi, muna da Ibo, muna da Inyamurai. Duk kuma yanzu haka a ƙasar Gumel ba wanda ba a yi wa sarki na wannan ƙabilar ba. To ganin wannan ne yasa muka to ya kamata in za a yi a ɗauko a nuna Al'ada da ta danganci zamantakewar wannan Gwarawa da su Hausawa. Shine aka fitar da tashen Macikule kuma aka yi Sarkin Gwari amma a cikin Hausawa. Za ka ga Bahaushe ne amma kuma da harshen Gwari yake tashen. Don ya nuna ana da kyakkyawar fahimta da kyakkyawar dangantaka da Gwarawan da suke cikin garin Gumel ɗin wannan da su Hausawan.
To.
To wannan shine dalilin sa aka ɗauki salo irin na Gwari ake wasan da shi.
Ka faɗi cewa ya jima da farawa. Za a iya ƙididdige shekarun?
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Tashen Macikule aƙalla ba a ƙasar ba zai kai kimanin shekara 80 ko fiye da haka.
Na'am. Kuma ka ce
Kaga ko ba abu ne na kwana kusa.
Kuma ka ce a Gumel aka fara shi.
Kuma a Gumel aka sani.
To.
Duk wanda zaka je na wani tashen Macikule, to zaka ji anshan mu ma da nasu ba ɗaya ba ne. Saboda shi anshan na Gumel, in dai ɗan Gumel ne zai ma tashen Macikule kuma daga gurin sawun kura ya koye shi, zaka ji anshinsa zai ce Macikule.
To. Eh.
Sauka yake.
To. To.
Idan kuka ji ana Macikule ana jansa sama, to wannan haye ne ba namu ba ne.
To.
Kwaikwaya suka yi. Amma duk inda zaka ji an ce Macikule an sauka, to na Gumel ne. Shine asalinsa.
To bari mu dawo ga shigar da ake yi yayin tashan. Kuma kafin nan dai bari mu fara ji. Ga ka kana sarauta, ka ce kai ne Sarkin Gwari.
Ƙwarai.
To dai fada ba ta yiwuwa mutum ɗaya.
Gaskiya ne.
Ga ka da mutanenka. Wane ne da wane ne muke tare?
Yawwa. Ni sarki, ka san duk inda sarki yake baya rasa waziri.
Haka.
To wannan na kusa da ni shine waziri na.
To.
Za ka ga shigar mu iri ɗaya ce.
Haka.
Kuma ina da talban gwari, ina da haunin gwari, kai har da marafan gwari.
Duk gaba ɗaya.
Eh, da maji daɗi.
Da maji daɗi.
Da masu riƙon fitila ta gwari.
Mai riƙon fitila.
Na'am.
To dukkansu a fada suke.
Kowa kuma da aikinsa.
Kowa kuma da aikinsa, kuma kowa da yanayin aikinsa. Amma aka tashen romo, in sarki ya sha to kuma daga sarki kuma sai su.
Oh, to sai sarki ya sha tukunna.
Yawwa, kuma kowa ma sai ya zo sha.
To masha Allah.
To shine.
To madalla, to bari mu zo kan kayan wasan.
Eh.
Kusan za mu ga wata hula a kanka, ga kuma ragowar kayayyaki. Bari mu fara da hular. Ita wannan hular kuma fa?
Eh, wannan hula ita ake cewa gurumfa.
To.
Hular Sarkin Gwari kenan.
To.
Duk inda za fito tashen wasan Yawwa, za a ganta gurumfa.
Haka sunanta yake, gurumfa.
A da ainihi muna amfani da pickup.
To na ji.
Pickup irin hulan nan pickup wanda ake ta 'yan gan direbobi.
Na'am.
Da asalinta da ita Mamuda yake yi.
To.
Kuma da ita muke yi. To yanzu pickup da ta yi ƙaranci, su ma 'yan sandan da sojojin duk yanzu ba su ake ba. Only on ceremonial occasion ake fitar ta. To sai muka dawo yin gurumfa domin mu nuna asali.
To.
Ita pickup kaga ai abu ne na Turawa.
Haka ƙwarai.
To mu kuma gargajiya muke so mu nuna.
Haka.
Sai aka ɗauko gurumfa aka sa. Sannan kuma za ka ga na yi kwalliya da auduga, na yi saje, na yi gemu ga gashin baki domin a nuna maka cewa sarkin fa sarki ne ya fito.
To haka.
Eh.
To su ma haka sarkin Gwarawan yake shigarsa ne da duk aka sa wannan saje da sauransu?
Yo ai duk inda ka ga zaman baka gani ko a yarinta idan yaro ya sa riga ko ya abu ba daidai ce kai wani irin bagwari ne. Wai bai daidai ba kenan. Shi duk inda bagwari yake ai bai daidai ba. To shi kuma yake so nuna wa mutane to fa ya fi kowa iya daidan. Bare abin da zai ja hankalin kowa. Duk wanda ya ganka da wannan bujuba ɗin ka fito, to sai ka ja ra'ayinsa, sai ya ƙare ma kallo ya ga da me da me a jikinka.
Na'am.
To kaga ya ja hankalinka. Tunda kai ma shi ya jawo hankalinka har kake tambaya ta.
Haka ne.
To wannan shine shiga Sarkin Gwari dan ya ja hankalin kowa ya kalle shi saboda ya fito nishaɗantarwa.
To ga riga ta kaba.
A'a, ba kaba ba ne.
To wace ce?
Kar ya ɓata mata suna.
Alkyabba za ka ce. Ai yanda kowane sarki yake da alkyabba, wannan ita ce alkyabba Gwari.
Alkyabba ce.
Eh to ai misali sai kun yi bayanin ta za mu gane cewa wannan ita ce kaza.
Eh. Wannan ita ce alkyabba.
Amma mu abin da muke gani sai muke ganin yawwa sai muke ganin ta To.
Kai kaba kake gani. To alkyabba ce. Ga ta har da surfani baka gani ba, ga yadda su ita ce alkyabba Gwari. Kuma ga waziri na ma za ka ga ita yasa.
Irin su ɗaya.
Daga sarki sai waziri suke sa alkyabba.
To.
Saura kuma za ka ga kowa ga irin higarsa nan ta iya muƙaminsa.
To masha Allah.
To wannan
To wannan gatari kuma fa da aka saba a wuya?
Eh, wannan gatari ne muke ce masa gatarin aradu.
Na'am.
Dan duk inda ka ji gatarin aradu to na ragargazar romo kenan.
To.
Da shi muke fasa kan jaki mu sha romo.
Sakwanya.
Yawwa, mu fasa kwanya, mu fasa daɓuri, su gurin gurtsi duk mu sakato da shi.
Shi gatarin.
Shi gatari, yasa ake ce masa gatarin aradu.
To.
Dan duk abin da ya rotsa ya kai shi.
Aikinsa kenan.
Aikinsa kenan.
To Allah ya kyauta.
Yawwa.
To ga wannan ƙaton kai da kake rataye da shi. Shi kuma fa
Wannan shine ake cewa kan auren jaki.
To.
Wannan kan auren jakin tarihinsa da kake gani wannan mai tsawo ne. Dan aƙalla ba a ƙasar ba wannan kan da yake gurinmu zai kai kusan shekara 50. Wannan kan da kake gani.
Kuma duk shekara sai an sha romansa.
Kuma duk shekara sai an sha romansa kuma bai ƙare ba. Duk loko-loko na da kake gani duk mu ne muka ragaɗe shi.
Duk naku ne wannan, naku ne daban.
Shi yasa aka ce ina cewa ni ne na sakace shi.
To.
Ni ne na ragaɗe shi.
To.
Su gurin gurtsi, su kan daɓuri, su maƙogwaro, duk mun zare.
Duk kun shanye.
Yawwa, to wannan kuma duk shekara in dai kada ki kan wannan hero man ya zo.
Kuma duk shekara sai ya tsoro ko ko ake? Ikon Allah.
Yawwa, to haka yake.
Ikon Allah. To amma me yasa ake rataya shi a wuya in haka ne?
A ai wannan ya fi ƙarfin riƙo a hannu.
Eh.
Yanzu in aka ce wani zaka bai riƙo ba sai dinga hinye ma roman makan ka zo.
To, ikon Allah.
To wannan shine.
To masha Allahu. Haka a ciki akwai kalamai da yawa waɗanda muke ji waɗanda su ma wataƙila kamar suna saɓawa ne da abin da shi Bahaushe a wani lokaci yakan gudanar. Ina ga wataƙila idan muka shiga cikin tashen za mu zaƙulo ɗaya da ɗaya daga cikinsu. Amma kafin mu je ga wannan, wannan tashe ne na sarakai ko na mata ne ko masu kuɗi ake yi wa ko yara ake yi wa ko dai dukkanin al'umma?
Ai kamar yadda na faɗa ma a farko, ai wannan tashen na sarakuna ne da masu kuɗi da manyan 'yan kasuwa.
To.
Domin shi duk wanda ka ga a al'ada ko a cikin al'umma ba wanda ya fi basarake son nishaɗantarwa.
To.
Kuma ba wanda ya fi son mai kuɗi son nishaɗi.
Eh.
To shi ko sarkin gwari duk inda ya je dama da ya fara ɗaurawa sai ya je fadar garin.
Haka.
Sai ya yi wa sarki, ya je wa wazirinsa, ya yi wa hakimai, sannan da manyan 'yan kasuwa. Saboda haka wannan abu an fi wa sarakuna da manyan masu kuɗi.
To. Saboda nishaɗantarwa kamar da ka.
Yawwa, saboda nishaɗantarwa.
To.
In ya so in an fito mutanen gari wanda ya gayyata yake so a masa za a je a yi masa.
To in kun je gurin kowanne mai tashi, gurin wanda kuka je tashi gurinsa, kamar kuka je fada, sarkin kuke yi wa ko kuma irin dai tashen kawai kuke yi, akwai wani abu da ake sako sarkin a ciki ko fadar sarkin ko wani abu makamancin haka?
Eh. Dama idan za mu je fada muna gaya wa shamaki ko sallama za mu zo fada.
Haka.
Wani lokacin sarkin da kansa za a sa fito da kujera ya zauna da fadawa su kewaye da daddare. Za mu zo mu zauna mu nishaɗantar da shi sosai. A sallame mu da manyan riguna da hatsi haka za a ba mu.
Eh, abin da nake nufi shine a cikin tashen, a cikin kalaman da ake yi ana ambatar sarkin ne ko ana ambatar fadar sarkin ne ko kuma ana ambatar idan gidan mai kuɗi ne a mai kuɗin ake ambata, saboda idan tashe ne akwai abin da kawai kamar yadda kake maganar waɗancan da kace ba su yi ba na su kayan rawa ɗin nan, kaga ai ba wani ake yi ba, wani abu ne aka ƙirƙira na wasu ake yi kawai suke yi ko ma ina aka je shi ake yi.
Eh. Eh. Yauwa. Yauwa. To wannan abun shine nishaɗantarwa.
To amma naku ya yake? Eh.
Wannan wasan macikulan da ake, ka gyara wannan al'adar, ka zaulayi wannan, ka yi wasa da kan jaki, ka shine nishaɗantarwa.
Yawwa. To cikin zolayar akwai waɗanda ake sawa a ciki kenan.
Yauwa, wannan zolaye-zolayen da ake ana ilmantarwa, ana nuna musu wannan ba daidai ba ne, wannan daidai.
Na'am.
Kaga akwai wanda muke cewa akwai wani a kawo kuɗi ya ƙare.
Eh.
Wai ya ɗauki ciki ya na jaka. Ni ko na ce tafi dolan banza. Kai da can da kuɗinka dihi ne ka baiwa mata? To nan ba gidanku ne ba. To kaga wannan nishaɗantarwa ce in ka tsaya ka kalli a kawo. Ka san kuɗi ya tara na banza ya ci ya ƙoshi ya raba mata kuma kuɗin ya ƙare.
Haka.
Kuma ya ɗauro tahe ya zo ke so a bai kuɗi.
Da ya yi bishasha kuma da kuɗi suka ƙare sai cikinsa ya zama kamar na jaki.
To ya yi biyaya kuma kuɗi sun ƙare. To kuma ya cikin ya zama kamar na jaki ya fito.
To yanzu dai bari mu ji in haka ne a irin tashen da kuke yanzu dai ga ku a gidan rediyon Premier.
Eh.
Ba mu sani ba mu kuma kar abin ya juya kanmu. Inda tashen namu ko da wani abu da zai shafi Premier, bari a sa shi a cikin koya za mu shiga cikin tashen Macikule.
To.
Na'am.
Kana nufin
Daɗi. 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 Ga baƙo ya zo. Ga baƙo ya zo. Wai daga ina na zo shi? Wai daga ina na zo ni? Daga birnin Lautai. Ni ne daga birnin Lautai. Ɗan Ahmed ɗan Sani. Kuma garin Ahmed ɗan Sani.
ka ga
Kuma garin Ahmed ɗan Sani.
Tashe, wai mun zo mai muku tashe, kuma mun zo mai muku tashe. Balkan ku shan ruwa ma, duk balkan ku shan ruwa ma, kun ku shan ruwa ma, Barkan ku shan ruwa ma, Barkan ku shan ruwa ma.
Premier. Premier.
Wai kun sha ruwan ku daidai, kuma kun yi azumin ku daidai. Ba
Ko ya zo
ba kwa labaran ƙarya, ba kwa
labaran ƙarya, labaran ƙarya
Su ba sa
Ko a Kano mun shaida Premier Rediyo suke so. Ko a Kano mun shaida
Premier Rediyo suke so
Mun shaida
Premier Rediyo suke so.
Kaduna ma fa garin gwamnoni.
Premier Rediyo suke so.
Gwambawa sun zo.
Premier Rediyo suke so.
Sakkwatawa sun zo.
Premier Rediyo suke so.
Su da
International ne, mu mun
san international, ku da kun san
International ne.
Ba kwa labaran ƙarya, ba kwa labaran Ko dai talla kake so, Premier Rediyo tana yi.
ƙarya.
Ko ma talla kake so,
Premier Rediyo tana nan.
Wasa in ka zo yi,
Premier Rediyo tana nan.
Al'adu nama
Premier Rediyo tana nan.
Mun yaba gode Allah uji saka saula. Ya rediyo
Premier, Allah ya tsare ku, Allah ya tsare ku,
Allah ya ɗaga ku.
Premier, Allah ya ɗaga ku.
Labaran ƙarya ba sa
Labaran ƙarya ma, labaran ƙarya ma, labaran ƙarya ma. Garkuwar musulmi na fito mai hira ma.
Su kuma ai
Azumi
Garkuwar musulmi, dan haka ne na fito mai hira ma.
Wallahi da
ba dan azumi ba da yanzu gwari ya yi barci ma.
Dan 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 dan.
Ba Kano a tasha ba jirgi ma.
Dan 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 dan.
Ba Kano a tasha ba jirgi ma.
Kuma ban iya
ban kaura ba, ɗaurin banki a takashi ma.
Ni ban iya
ban kaura ba, ɗaurin banki a takashi ma.
Wala magai ulala.
Ba ma guje da koyar keke ma.
Kai waskilan
waskilaye, ba ma guje da koyar keke ma. Al'ada ne amma al'adar Hausawa ma.
Shi tashe
Al'ada ne amma al'adar Hausawa ma.
Inyamurai Wai Ibibiyo
ba sa ɗaurawa. ba sa ɗaurawa.
Kai, Firimiya
ba sa ɗaurawa.
Har
Firimiya ba sa ɗaurawa. Firimiya ba sa ɗaurawa ma. Ba sa ɗaurawa.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.